Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribing, sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko yau za mu fara da jaridar The Crypto Basics, inda suka kawo labarin cewa wato fa ga top 5 wato cryptocurrencies da ya kamata mu kalla a wannan satin. Wato daga cikin coins ɗin, wato akwai TRB, akwai Shiba Inu, akwai Ripple, akwai RNDR da kuma wato Matic, wato na Polygon Matic. Wadda waɗannan su ne coins ɗin da ya kamata mu sanya ido a kansu a wannan satin. Sai kuma nan inda wato fa Shiba ya motsa da kaso 6 tun lokacin da ya faɗi zuwa wato 0.00695, inda kusan hakan ya ƙara hoping na cewa lalle fa Shiba zai yi recovery sakamakon irin ci gaba da ake samu a ecosystem nashi ɗin. Sai kuma nan inda wato nan crypto lending company ɗin mai suna Genesis za su dakatar da wato trading services na cryptocurrency a kan dandamalin nasu sakamakon wasu 'yan dalilai. Sai kuma nan inda wato fa wannan wato hamshakin masanin marubucin littafin nan na Rich Dad and Poor Dad, wato Robert Kiyosaki, ya bayyana cewa wato a irin bayanai da yake yi na irin future da cryptocurrency suke da su, yake ganin wato kawai ƙarshen fiat currency ma ya zo shi, inda yake yi wa wato fiat currency ikirari da cewa ma fake money, wato kuɗi ne na ƙarya, inda yake ganin wato real money kawai cryptocurrency ne, wadda yana ganin zuwa gaba wato fiat currency sai dai wato su mutu su zama ba su da amfani. Sai kuma nan inda wato fa yanayin transaction na bitcoins na shekara-shekara, wato fa transaction volume nashi ya zarce na Visa, wato wannan kamfanin na wato ATM ɗin nan, wadda kusan wannan wato babban nasara ne sosai sosai kuma abun mamaki ne. Wadda kusan duk wanda ya san Visa wato wani payment network ne wanda gaba ɗaya wato duniya take amfani da shi, kuma a ce wato transaction na Bitcoin ya zarce shi, lalle hakan yake nuna lalle Bitcoin ya samu, ya ƙara samun kuwa duk da bear ɗin da ake ciki. Wadda gashi nan yadda ya kasance, wadda gashi nan kusan na Bitcoin ya zo shi kusan ya zarta shi. Sai kuma nan inda wato fa Ripple da kansu wato fa an ga an yi transfer na Ripple ƙwaya miliyan 100 zuwa wato asusunsu, wato zuwa wallet nasu na Ripple ɗin, inda kusan wannan yake ake ganin wato fa akwai yiwuwar Ripple ya ɗan motsa nan ba da jimawa ba. Wadda gashi nan transfer whale alert ya nuna an yi transfer na Ripple ɗin wato ƙwaya miliyan 100 zuwa daga wata wallet wadda ba a sani ba zuwa wallet ɗinsu, wadda kusan darajarsu ta kai dala miliyan 49 wato da dubu ɗari tara da saba'in da bakwai, wadda wannan ya nuna wato fa akwai ɗan hoping a kan cewa nan ba da jimawa ba Ripple zai ɗan iya motsawa, ko da a ce ma zai dawo ba. Sai kuma nan wato irin nasara wato da Ripple Ledger ya samu, wato fa an samu yanzu kusan wato account ƙwaya miliyan 5 a kan wato Ripple Ledger, wadda wannan ya nuna wato Ripple Ledger sai ya ƙara samun karɓuwa yake yi. Sai kuma nan inda wato fa Today suka kawo labarin cewa wato fa makamasan Shiba sun dage, inda suka ƙona kusan wato rabin biliyan, wato sama da rabin biliyan, wadda gashi nan inda Shiba Burn ɗin, wadda ga nan yadda wato Shiba Burn ɗin suka nuna a shafin su na Twitter, inda wato sun ƙona shi, wadda gashi nan wato sun ƙona Shiba kusan wato miliyan 570 a cikin wannan satin a transaction ƙwaya 110, wadda lalle makamasan Shiba sun dage wajen burning ɗin nan, wadda dai duk ƙoƙari ne na farashin ya ɗan motsa ya kai wani mataki. Sai kuma nan inda wato fa yanzu Ripple shine wato yanzu wato fa shine highest na daily NFT volume, inda NFT volume nasa ya zarce na sauran. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.